To, rahoto da ɗumi-ɗuminsa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. To, kafafen watsa labarai a yaƙin nan, wasu manyan kafafen watsa labarai da dama sun fito sun faɗi abubuwan da suka ga dama, wanda ba su yi bincike ba, iya bincike ba, kuma suka zo suka faɗi abubuwan da suka ga dama. To kuma a yanzu sai suka dinga dafa kai domin sun faɗi abubuwan da suka ga dama a wannan yaƙin da aka dinga yi. Misali kamar wannan janar-janar ɗin guda biyu, wanda shugabannin tsaro ne na ƙasar Iran na yanzu, wanda suke sababbi, wanda kuma duk yaƙin nan da aka yi su suka yi, suka dinga farmakar Isra'ila, suka dinga fatattaka ta da kuma wasu sansani na Amerika. Amma kuma wannan kafafen watsa labaran sai suka fito suka dinga cewa wa'annan mutanen tuni an kashe su. Mutum na farko dai an san shine shugaban tsaron ƙasar gabaki ɗaya. Na biyu kuma shugaba ne mai bawa shawara Ayatullahi Khamenei akan dukkan tsaro, harkokin tsaron ƙasar da kuma harkokin da za a cimma nasara akan dukkanin tsaro. Kuma wa'annan janar ɗin da kuke gani guda biyu masana ne wajen ƙera makami masu linzami, makamai masu linzami, masana ne wajen ƙera makamai masu linzami, kun gan su nan. Amma sai aka zo aka dinga cewa wai sun mutu, an riga an gama, Isra'ila ta riga ta gama da su. To lokacin kuma da kuka yi kafafen watsa labarai kuka yi abin da kuka ga dama kuka faɗa, to su kuma sai suka jiraci lokaci da zai zo wanda za su nuna cewar ga irin halin da suke ciki. To lokacin da aka fito murnar nasarar da suka samu ƙasar Iran, wannan janar-janar guda biyu zakwakurai sai suka fito sai suka nuna kan suka nuna cewar suna nan lafiya, kuma duk wannan farmake-farmake da aka kai su ne suka shirya shi, su ne kuma suka kitsa shi, duk nasarar da aka samu a ƙasar Iran. To Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A yayin da ake cika awanni na kwana ɗaya da fara shigar da ƙudurin tsagaita wuta, a gefe guda ƙasashe da dama suna ƙirga asarar da suka yi ta tsawon kwana 12 da barkewar yaƙin na tsakanin Iran da Isra'ila. A gefe guda kuma shugaba Trump na Amerika ya yi watsi da kafa tattara bayanan sirri ta ƙasar, wato Pentagon, biyo alƙalman da suka wallafa cewa hare-haren da Amerika ta kai ba samu nasarar lalata nukiliyar ƙasar Iran ba, face ta mai da su baya na tsawon 'yan watanni ne. A ɓangare guda kuma ƙungiyar wato kafari mayaƙan Isra'ila sun kwana suna da gudan wuta a yankin zirin Gaza, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar wasu gwamman mutane tare da raunatar wasu. Assalamu alaikum, ni ne mai gabatarwa, sunana Sadiq Mahabir, wato Arewa Presenter. Shugaba Trump na ƙasar Amerika ya yi watsi da wani ƙwarya-ƙwaryar bincike wanda kafar cikin gida ta wallafa, wato Pentagon, in ta ce masa hare-haren da ya kai a ƙasar Iran fa ba su yi nasarar lalata makaman nukiliyar ƙasar Iran ba, face sun mai da ƙasar baya na tsawon 'yan watanni a shirye-shiryensu na mallakar makamin nukiliya. Sannan kuma suka tabbatar masa da cewa nan da kowane lokaci za su gama gyare-gyaren abubuwan da aka lalata musu, kuma za su ci gaba da aikinsu babu dare babu rana. Sai dai a lokacin da ake gabatar masa tambayoyin fa, shugaba Trump ya gwale ɗan jaridar, inda ya ce shi yana tabbacin cewa ya yi nasara, domin kuwa bayanan hare-haren da ya kai sun tabbatar masa da cewa an yi mummunar barna a ƙarƙashin ƙasa na inda suke aiwatar da waɗannan aikace-aikacen nasu, inda ya tabbatar da cewa babu wani abu da ya saura na moruwa a maka a cikin sinadaran uranium ɗin da suka girke a ƙarƙashin ƙasa. Sai dai a ɓangaren shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila, shi ma da same abin da ya aiwata kenan, domin a yau ne yake farin ciki tare da celebration ɗin nasarar da ya samu a yaƙin da ya gwabza tsakaninsa da Iran, inda ƙasashe da yawa suke taya shi murna na nasarar da ya yi, inda ya fito ya ayyana cewa shi ya yi nasara a wannan yaƙi kasancewar Amerika ta taimaka masa gurin lalata makaman nukiliyar ƙasar Iran. Sai dai a ɓangare guda ƙungiyar Mossad masu tattara bayanan sirri sun tabbatar da shugaban cewa fa ba a yi nasara ba, domin a halin yanzu ma makaman uranium ɗin ƙasar Iran sun matsar da su makonni guda, makonni kaɗan kafin aiwatar da hare-haren na tsakanin Isra'ila da kuma Amurka. Sai dai shi ma ya fito ya yi watsi da bayanin, inda ce wannan fa shiftin giza ne kawai. A ɓangare guda kuma a jiya ƙasar Isra'ila ta shafa tsawon dare tana kai hare-hare a yankin Falasɗinawa, inda zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutum 21 tare da jikkatar wasu gwamman mutane da dama. Sai dai mayaƙan Hamas sun yi nasarar tashin wata motar sojojin Isra'ila, wadda zuwa yanzu kafar gidan Isra'ila ta tabbatar da cewa an kashe mata sojoji guda bakwai sakamakon ƙonewar motar da sojojinta suke ciki.
Amma a ɓangaren kafar gidan Isra'ila sun tabbatar da cewa har-haren da ƙasar Iran ta kai musu na tsawon kwanaki guda 12 ta harba musu aƙalla missiles guda 550, sai dai waɗanda suka dira a cikin ƙasarsu bai wuce missiles guda 31 ba. Kuma ɓarnar da aka yi, aƙalla missiles ɗin nan sun rushe gidajen mutane guda 31,000, sannan an samu waɗanda suka raunata mutum 31,223, sannan waɗanda suka rasa ransu an samu rasa ran mutum 28 a lissafin cikin gidan ƙasar Isra'ila. Sai dai a ɓangaren shugaba Ayatollah Ali Khamenei ya tabbatar da cewa hukumar jami'an tsaron ƙasar Iran tare da haɗin gwiwar 'yan sanda sun yi nasarar kama 'yan leƙen asirin Isra'ila har mutum 700 a taƙaice, tare da kama ƙananan jiragen da ake amfani da su gurin kai hari a cikin gida har jirage 10,000, inda suka bayyana hakan a matsayin babban nasara a gare su, kuma za su ci gaba da aiki babu dare babu rana domin murƙushe waɗanda ake haɗa baki da su domin haifar da zagon ƙasa a tsakanin tsaron ƙasar Iran. To sai dai a ɓangaren cikin gidan ƙasar Iran an tabbatar da shahadar mutum 610 tare da jikatan mutum 4,700 tun a farkon fara yaƙin da zuwa tsagaita wuta a jiya kenan. A ɓangare guda kuma shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila ya tabbatar da cewa nan da kowane lokaci tsagaita wuta ba zai hana shi ƙara kai hari ba, matuƙar har ya tabbatar da cewa bincike ya tabbatar da cewa ƙasar Iran ta ci gaba da shirinta na mallakar makamin nukiliya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, yan uwana musulmai na faɗin duniya. A yau 25 ga watan Yuli, ɗazu na yi ta faɗan date ba daidai ba. Jama'a, sai an ringa haƙuri, kun san kai in ya ɗau zafi kuma rahotannin suna yawa, kuma a leƙa can a leƙa can, dole za a riƙa samun ɗan tuntuɓen harshe da ɗan kuskure na ajizanci na ɗan adam. Dole za a riƙa samun wannan. Ɗazu na yi ta faɗan watan da ba shi ba ne, to yanzu ku yi haƙuri da Allah, 25 ga watan Yuli. Wannan rubutu ne wanda Trump ya yi, ya zazzagi sojoji, ina ga na Amurka da na zuwa Isra'ila. To shine su sojojin Isra'ila suka mayar mishi da martani, ko in ce Isra'ila, akan cewa Trump ya shiga hankalin shi, suna da wasu bayanan sirri wanda in ya matsa lamba, ma'ana a misali, za su iya fitar da shi. Wannan bayanan sirrin ana zargin abin da ya sa Isra'ila take juya mafi yawancin ƙasan Turawan nan da Larabawa, su suke da mata wanda suke iya musu training. Mace za a mata training tsawon shekara 10, ba abin da za ta iya, ba abin da za ta yi sai koyan jima'i, sai koyan kwanciyan aure, salo daban-daban na biya wa namiji buƙata. Sun yi wannan hikiman su Isra'ila. Sannan kuma suna iya ba da 'ya'yansu ƙanana a ƙungiya ga masu buƙatan maza, wanda ana zargin Trump yana daga cikin irin wannan ƙungiyar da ma wasu manya-manyan shugabannin Larabawa. Sannan kuma akwai wanda za a koya musu su kuma iya girki na bala'i. Kawai girki ne wanda in ka ci abinci sai ka ga a duk duniya ma da kawai ƙasa kake ci ba abinci ba. Wannan fa duk wannan tarko ne na Isra'ila. To daga cikin abin da Isra'ila take faɗa, suna da bayanan sirri, ma'ana suna da bidiyoyi a ɓoye, bidiyoyi a ɓoye ko wani abu wanda zai iya nuna koda cewa, salamu rahmatullah, ko da sun yi Isra'ila, za ku ga haba da mamaki ku ga Isra'ila kaman ‘yan kaɗan Yahudawan nan, amma su suke juya duniya, su ana tsoron su, duk abin da suke so a musu Larabawa da Turawa. To yanzu bayanan da yake fitowa ana ga kaman irin wannan faifan bidiyon na manyan baɗaloli da abun kunya da manyan ƙasashen duniya suke aikatawa. To Isra'ila tana da wannan faifan bidiyon, in an saba abin da take so tana iya fitar da shi, kuma shugaba zai ji kunya, a shugabannin nan za su ji kunya, musamman sun kware a wannan makircin. Sai kaga haka suka yi ta a gidan sarautun Larabawa, sai a turo 'yar aiki ta bayyana tsiraici da yanga da abin jan hankali. To da ɗan gidan ko kuma ma'aikacin gidan ko mai mulkin gidan ya gwada saduwa da ita, sai ya ga matan shiga baki ɗaya ma mahauka ɗan iska kawai yake tare da su, dabbobi ne ba ma mutane ba, saboda an koya musu salon iya kwanciyan aure da salon iya jan hankalin namiji da salon iya girki da salon iya kwalliya da yanga. To sai ka ga shugaba yana ta aikata baɗala da su, kuma suna iya kawo yara ƙanana masu kyau wanda za a yi ta lalata da su, ma'ana luwaɗi. To.
To duka wa'innan faifan bidiyon ana zargin Isra'ila ta yi kama wuyan Turawan nan da Larabawa ne da wannan faifan bidiyon, wanda in an matsa musu gaba suna iya fitar da shi, kuma za a ji kunya a ga manyan masu mulkin duniya suna aikata abun asha.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.